Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 44. Gidan Alhaji Ahmad an shiga tashin hankali da ba taɓa shiga irinsa ba sakamakon rashin ganin Faruk. Dadi yana zaune a falo yana ci gaba da laluma wayan Faruk da tun shekaran jiya da ya ankara ba Faruk din yake ta nema tana ringin ba a ɗauka. Zufari yake ta fita a jikin Daɗi, hannunsa sai bari yake yi. Umma Balki da take zaune a gefensa tana ta bashi baki, Momi ta shigo. Kallo ɗaya zaka mata ka ji tsabar tausayinta ya kama ta. Ta yi kuka har ta goda Allah, ita ta su Sadiya gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Ta duka gaban Daɗi tana goge sabbin hawayen da yake sintiri kan fuskar ta. Daɗi ya kalle ta cikin dauriya da jarumta irin namiji ya ce, Aminatu, ba fa cewa aka yi Faruk ya mutu ba, ki kwantar da hankalinki, insha Allah Faruk yana cikin ƙoshin lafiya. Momi ta ɗago rinannun idanunta ta ce, mutuwa na kan kowa Alhaji, inda a ce mutuwa ya yi muka ga gawarsa za mu yi kukan mutuwa, mun sani dama za ta ɗauke shi ko ba daɗe ko ba jima, amma a ce an nemi mutum an rasa, ka san wa inda suka ɗauke shi? Yanda yanzu zamani ya zama wannan shine abin tsoro. Daidai lokacin Ummi ta shigo tana ta sinne kanta ƙasa don ba ta so a gano tsananin kukan da ta kwana tana yi. Ta kalli Momi cikin dauriya ta ce, insha Allah Hajiya, ba abin da kike tunani ba ne, addu'a shine kawai namu. Faruk mutum ne da baya wasa da addini, yana ƙoƙari sosai wajen yin addu'a. Nakan ji shi da su twins ma in za su fita kan idanunsa yakan tuhume su yin addu'a. Shi ko addu'a makamin mai yin ta ne. Momi ta kuma sharan kwalla ta ce, to Allah ya sa. Ni duk tunanina irin wa'anda yake bibiya akan aikin sa ne kwanaki haka wani da ba mu san kowaye ba ne yasa aka mai da shi Lagos duk akan irin haka. Da nacinsa ya kuma dawowa nan ɗin kuma ya ci gaba da bibiyar mutumin, wai sai an karɓa ma talakawa haƙƙinsu. Yanzu a ƙasar nan ana wani bin haƙƙin talaka ne in ba Faruk da neman fitina ba. Daidai lokacin Karima ta shigo tana kifi-kifi da ido ta ce, wai har yanzu babu labarin Faruk? Kai amma wannan abu san bai yi daɗi ba. Yanda yanzu ake yawan kashe mutanen nan, babban damuwan ma shine su kashe shi su ki ba mu gawarsa. Da yardar Allah haka ba zai faru ba. Suka jiyo muryar Hajja da ta iso yanzu rai a ɓace ta kalle su ta ce, da Allah wacce mahaukaciya ne wannan mai wannan mummunan magana? Karima ta ɗago ta ce, a'a Hajja, ba fa na ce hakan ba ne. Hajja ta katse ta, ai dama na san sai ke ɗin. To in Allah ya yarda Umaru na cikin ƙoshin lafiya. Ta kalli Daɗi ta ce, ya maganar takwarana kuma? An tambayi makarantar sun? Daɗi ya ce, eh, na tura Faisal ɗazun, na ce je ya dubo, in tana nan a ɗauko ta, in kuma ba ta nan sai a yi nemi hukumar makarantar tunda hutu aka yi. Hajja ta sake labulan ta ce, to Allah ya jiyar da mu alkhairi. Daga haka ta koma. Momi da take cike da bakin cikin Karima ta tashi ta fita kamar za ta doke Karimar. Daɗi ya kalli Ummi ya ce, ku yi haƙuri, insha Allah ba abin da zai faru. Faisal zai nemo ta tunda ita a makaranta take, abin ya zo da sauƙi. Shi ma Faruk ɗin da yardar Allah za mu samu shi. Ummi da jikinta ya gama sanyi ta ce, Allah ya sa, ai dama yanzu Faruk ɗin ne abinci. Allah ya bayyana shi. Daga haka ta tashi ta fita. Karima ta dinga kallon Umma da Daɗi cikin son ƙarin bayanin jin ana haɗa neman Humaira da Faruk, bata ga fuska ba, don haka ta tashi ta fita. Faruk yana zaune a bakin gado ya kira wayar Daɗi, bugu ɗaya Daɗi ya ɗauka. Tambayoyin da Daɗi ya dinga jero masa ne ya ɗan razana shi a raunana. Ya ce, rashin lafiya ne ya kama na a hanya Daɗi, amma yanzu na ji sauƙi, suna ta min yawo da hankali ne ma da zan ci hankali ne ma da zan ce an jima ma zan dawo. Wayana kuma da nake amsa call da shi na bar shi a gida. Cikin tsabar damuwa Daɗi ya ce, to mama na fa? An je school nasa an ga sa hannunka, kai ka ɗauke ta? Ce, eh, muna tare da ita. Daɗi ya sauke ajiyar zuciya ya ce, to masha Allah, ina kuke yanzu? Zan zo. Ba sai ka zo ba Daɗi, za mu dawo an jima insha Allah. A'a Faruk, gaya min kawai. Faruk ya kalli cikin asibitin ya ce, wallahi Daɗi har yanzu ban gama gane ma a ina nake ba, barin tambaye su sai in sanar da kai. Daga haka ya juya wajen. Daga haka suka ajiye wayar. Bacci ne a idanunsa sosai, don haka ya kwanta a ransa yana son ya tambaye su inda Humaira take. Dan barci ya yi awon gaba da shi, yana baccin aka buɗe plastan da sauran abin da aka sa masa. Washe gari da safe likitan ya shigo duba Faruk, ya tsaya jikin gadon yana duba fayil ɗinsa ya ce ya faɗi inda yake masa ciwo. Faruk ya juya kansa ya ce, ba inda yake min ciwo, ba na jin komai a jikina, sai dai kawai rashin bayanin da ka ƙi min.
Dokta ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Zan maka bayani, ka kwantar da hankalinka ranka ya daɗe. A can kan titin Badala mun bar nan asibitin ni da abokina za mu je duba wani fili da za mu saya, muka ga ƙanwarka akan titi tana ihu. Don muka tsaya ta nuna mana kai a sume a cikin mota tana neman taimakonmu. Ganin muna da hanyar taimaka maka muka ɗauko ku. Ko da muka zo muka bincika sai muka gano koda a ce matsalarka, sai muka gano koda ce matsalarka. Kafin mu gano hakan kuwa ƙanwarka ta gama fita a hayyacinta, ta yi kuka kamar za ta yi da ya da ranta. Ko abinci ba yanda ba a yi da ita ba ta ƙi ci, yanda aka kawo mata a nan ta bar shi. Sai ƙarfe 1 dare Allah ya taimake mu muka yi nasarar gano matsalar. Ko da muka sanar da ita cewa koda za a saka maka kuma cikin gaggawa, sai ta ce a cire nata a sa maka. Ni dai na tsorata, don haka na kauce mata. Ko da na sanar da ogana shi ma bai amince ba, ya ce sai an sanar da iyayenku. Sai dai daga baya da ya ga jinkirin a ce sai an nemo iyaye an sanar da su, an yi wannan an yi wancan, zai haifar da matsala, sai ya yarda da cire kodarta, musamman yadda ta mugun ɗaga hankalinta don bin shi ta dinga kuka. Cikin ƙaraji Faruk ya damƙi wuyan dakta ya ce, "Are you serious, doctor? You mean kodan wannan jaririyar yarinyar ka cire ka saka mini? Baka da hankali ne? Yanzu wannan yarinyar ta kai ta baka izinin cire wani abu a jikinta? Likita, baka san aikinka ba ne?" Dakta ya ƙwace wuyarsa da ƙyar a hannun Faruk ya yi baya yana kallonsa cikin zargin ko Faruk na da taɓin hankali. Ya kwantar da murya ya ce, "I'm sorry sir, ba abin da zai same ta da yardar Allah mata. Ba abin da zai same ta da yardar Allah matata. Mamanta ce ta bata ƙoda aka sa mata. Ba abin da zai same ta da yardar Allah matata, mamanta ce ta ba da ƙoda aka sa mata, ba kuma abin da ya same ta har yau. Daga farko na ƙi yarda da cire ƙodanta. Baka ga yadda ta rikice mana ba, ta ce ko zuciyanta ne a cire a sa maka, ko da kuwa za ta mutu in dai kai za ka rayu ta amince. Ganin halin da take ciki na rai ko mutuwa ya sa maka amince. Don Allah ka ɗauki abin da sauƙi, ba abin tsanani ba ne." Kafe shi da ido Faruk ya kamar zai shiga cikin idanunsa, ya rasa ma meye zai yi ma likitan ya huce. Rai a cunkushe ce, "Ina yarinyar?" Ɗakin da ke gaban nashi nuna masa ya ce, "Tana can." Faruk ya tashi fita, tana kwance a kan gado ta zuba masilin ido. Uminta take tunani a ranta, ta ji an buɗe ƙofa, tana kallonsa ta gano a mugun fusace yake, ta rintsa idanunta. Ƙirjinta na bugawa da ƙarfi har ya ƙaraso ta idanunta na rufe. Ya ja kujera ya zauna yana kallon ta ya ce, "Tashi ki zauna." Ta yi kamar bata ji ba. Nan ya ƙara kulewa ya daka mata tsawa, ta tashi a tsorace tana kallon sa cikin tsawa ya ce, "Waye baki izinin sawa a cire ƙodarki? Ashe rashin hankalinki ya kai ki sa a cire ƙodarki?" Umaira ta saki kuka kanta a ƙasa, ya kuma buga mata tsawa ya ce, "Shut up, ba kuka na ce ki mun ba, ki amsa mini." Sai kuma ya miƙe ya fita rai a jagule. Sai da ya sallah azahar ya nufi ofis ɗin dokta. Dokta ya turo masa kujera ya zauna, fuskarsa a ɗaya ce, "Kamar list in biya ka kuɗin ka, zan wuce anjima." Likitan ya murmushi cikin mamakin halin Faruk, ya ja takarda ya miƙo masa. Dama tuni ya gama haɗa drug ɗinsu ya rubuta musu. Yana karɓa ya fita, hankali yake tafiya har ya isa ya buɗe mota ya ɗauko ATM card nasa ya dawo ya biya kuɗi. Ya biya duka kuɗin. Yana zaune a bakin gado yana sa rigarsa, dakta ya shigo ya miƙa masa takardar magani. Ya miƙe tsaye ya dafa kafaɗar dakta ya ce, "I'm sorry likita, na tsorata ne gaskiya." Likitan ya katse shi yana murmushi, "Kar ka damu, na sani dama dole za ka tsorata, kuma na fahimce ka, insha Allah ba abin da zai faru." Faruk ya ɗan shafa kai sai ce, "In ya faru ma zan dawo gare ka. Na gode sosai, Allah ya saka." Murmushi likitan ya kuma yi ya ce, "Bari mu yi musanyan digit," ya faɗa game da ciro wayarsa. Nan suka yi musanya, ya miƙa ma Faruk hannu ya ce, "To ni zan wuce, Allah ya ƙara lafiya." Ya ce, "Amin, thanks, and duk abin da ya samu 'yar mutane za ka ji ni." Suka ɗan saki murmushi da majuna. A hankali ya ƙwanƙwasa ɗakin da take ya tura ya shiga, ya same ta tana kwance, ya ja kujerar jikin gadon ya zauna yana fuskantar ta. Silently ya kira sunanta, "Aisha." Sosai Umaira ta ci gabanta ya yanke, don tunda take da shi bata taba jin ya kira sunanta ba ko da sau ɗaya ne. A hankali ta ɗago ta kalle shi ce, "Me yasa kika aikata haka? Kin san ko me kika yi? Ya za a yi ki ba da kodar ki? In wani abin ya same ki fa?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba abin da zai same ni yaya."
Ya ƙura mata ido sannan ya sauke numfashi a hankali ya ce, "How are you feeling now?" Ta ce, "Fine, ba na jin komai." Ya ce, "To tashi mu tafi," ya faɗa gami da ƙoƙarin riƙe hannunta. Ta janye hannunta ta tashi kamar mara laka tana shirin faɗuwa. Ya yi saurin taro ta ya ce, "You see, you see, kin mai da kanki mara lafiya ƙarfi da yaji." Daidai da tsayuwarta ta yi. Ta yi taku biyu ya tashi riƙe ta hannunta. Da sauri ta ƙwace hannunta tana yarfewa kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Zan iya fa." "Kin tabbata za ki iya tafiya?" ya faɗa yana ɗaga girarsa. Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh." "To mu je," ya faɗa yana bin ta baya. Tana gaba har suka ƙarasa cikin motar. Ya buɗe mata ta shiga ta zauna. Sannan ya zagaye ya shiga ya zauna ya fara driving a hankali yana kallon ta ya ce, "Kin tabbata baki jin komai?" Ta ce, "Eh." Ya jinjina kansa yana ganin abun kamar almara ko wani tsautsayi ko wani tatsuniya. Ya ce, "Sai yanzu in kin je gida me zaki ce musu?" Tana kallonsa ta ce, "Ba zan faɗa ba, don Allah kai ma ka yi shiru, ni ba ni jin komai fa a jikina." Ya dinga kallon ta ba ko ƙyafta ido har sai da ya hau titi ya mai da kallonsa kan hanya ya ce, "In yi shiru saboda me?" "Saboda ƙwaƙwalwa na da naki ɗaya. Ashe kin san abin da kika yi ba daidai ba ne ko?" Kamar za ta kuka ta ce, "Don Allah bros, sai kar ma ki ƙarasa." Ya katse ta yana tattare goshinsa. Ba wanda ya kuma magana a cikinsa har sai da suka kusan isa gida. Ya kalle ta ya ce, "Me zaki ci?" Ta ce, "Ba ni jin yunwa." "Baki sha'awan cin wani abu ko fruit?" Ta ce, "Sai dai kankana." Ya tsaya daidai gun masu sayar da fruit ya saya mata kankana da su lemo su ayaba. Sannan ya tsaya a pharmacy ya saya musu drugs ɗinsu. Tare gidan Anti Ummi ya nufa. A bakin gate ya tsaya ya ciro wayarsa ya kunna ya kira ta. Ta ce masa tana ciki. Bai shiga da motar ba, ya parking a gun. Ya fita ya buɗe side ɗinta ya fito ya rufe ya buɗe back seat ya kwashi ledojin ya ce mata mu je. Suka shiga cikin gidan ta baya za su haura sama ya riƙe hannunta ya ce, "Baki bi," ya ce, "baki bi a hankali wai?" Taku biyu ta yi ta tsaya ta ƙwace hannunta cikin nashi kamar za ta yi kuka. Ta kama bakin hijabinta tana goge inda ya riƙe. Ta ce, "Zan iya fa." Ya ware idanunsa gaba ɗaya yana kallon ta. Kawai ta fashe da kuka tana rufe idanunta da tafin hannunta. Bai iya furta mata komai ba ya juya ya ci gaba da tafiya sai da ya kule ta bayansa tana jin hannunta. Har yanzu bai daina abin da ya yi ba lokacin da ya riƙo hannunta tana tafiya tana share hawayenta a hankali. Ta ce sai ya yi ta wani kallon mutum da idanunsa abin tsoro. Tana gama hawa ya tsaya yana kalle-kalle don bata san ta inda ya yi ba. Rabanta da gida Anti Ummi tun kwana biyu yau ta kwana biyu yau ta ga gaba ɗaya an canza tsarin gidan. Kalle-kalle take ta yi a gun ta ji alamun kafa tana jiyowa ta gan shi shi da Anti Ummi suna takowa. Kallon da ta ga Anti Ummi tana mata ya bata tabbacin ya sanar da ita komi. Wucewa kawai ya bai ko kalle ta ba. Anti Ummi ta riƙe hannunta suka shige ciki. Har yanzu kallon mamaki take mata. Ta zaunar da ita saman kujera ta ce, "Sannu Umaira." Tana murmushi ta ce, "Anti, na wuni?" Anti Ummi ta amsa da lafiya, ya jikinki? Ta ce, "Ni fa lafiya na kalau, bros ne bayi da lafiya." "Ai ke ma baki da lafiya Umaira. Allah dai ya sa kar wani abu ya biyo bayan wannan lamari. Tashi mu je ki wanka," ta faɗa gami da kamo hannunta suka shige. Kamar yadda Faruk ya yi tunani hakan ne ya kasance. Mai gadi na buɗe masa gadi ya hango Daddy a tsaye a gurin. Kafin ya ida shigowa Momi da Hajja suka fito, sai Ummi a gaba, Umma da Karima suna bayanta suna yana parking Daddy ya ƙaraso ya buɗe motar. Ganin bai ga Umaira ba ya ce, "Ina mama na?" Faruk ya ce, "Tana gida Anti Ummi, za su taho da daddare." Daidai lokacin Momi ta iso ta kamo hannunsa tana kallon fuskarsa da ya ɗan rame ta ce, "Magajin gida, ya jikin?" "Alhamdulillahi Momi, na ji sauƙi." Ya ɗago ya kalli Hajja da take ƙarasowa yana shafa ƙirjinsa ya ce, "Hajiya Aisha, Mrs. Umar Faruk." Ta ce, "Na gode mai gidana, ba dan baka da lafiya ba da na goya ka. A jikin ya jikin ka ƙara ji?" Yana ɗan murmusawa ya ce, "Na fi ki jin lafiya." Ta ce, "To alhamdulillah, haka ake so, yaro ya fi tsoho." Haka nan Faruk ya ji nauyin Ummi don haka.
الله لا إله.
Haka nan Faruk ya ji nauyin Ummi don haka kansa a ƙasa ya masa gaisuwar jam'i bai yarda ya ɗago ba. Ya wuce ya bi bayan Daddy da ya nufi sashin Faruk ɗin. Ummi ta jiya ta koma cikin gida cikin wani irin yanayi. Momi ta juyo ta kalli Mama Karima ta ce, "Karima, Allah ya dawo da Faruk. In ma wani abu ya dare miki a gidan to sai ki san na yi ya dawo." Karima ta tsaya ta kyafe baki ta ce, "Daɗi na da ke Hajiya, baki san masoyinki ba. Ai ko zan yi da wani a gidan nan ba zan yi da Faruk ba. Yaro ɗan mutunci, ɗan albarka. Yaron da bai rage mu da komai ba, duk abin da ya saya ya kawo miki sai ya saya ya kawo mana, har katin waya ba Faruk yakan sayi na 5,500 biyar biyar ya raba mana. Ai Faruk ba ƙashin yadawa ba ne, ba ki fahimce ni ba ne."
Momi ta wurga mata rara ta wuce ciki. Tana shiga ta samu Amira da Sadiya suna zaune. Amira sai kwalliya take yi, ta ce, "Ba ku ji yayanku ya dawo ba ne?" Sadiya ta tashi da sauri ta ce, "Wallahi ban ji ba Momi, ya jikin nasa?" "Zo ki ɗauki abinci ki kai masa, ki gane ma idanunki. In kin kai ki ce masa ni da kaina na masa." Ummi tana zaune a falo ta rabka takumi. Sadiya ta shigo da sallamar ta ta zauna a gefen ta ce, "Ummi, Bros ya ce in gaya miki. Ummi, Bros ya ce in gaya miki Umaira tana gidan Anti Ummi." Ummi ta ɗan numfasa ta ce, "To, an kai masa abinci ne ko za ki ɗauko a kicin ki kai masa?" Ta ce, "Na kai masa." "Ok, to ki ce masa, ki ce ina masa, ya jiki?" Ta ce, "To." Sannan ta fita. Tana fitowa Amira tana shigowa suka da ido. Amira tana shiga ta ce, "Wallahi Momi, duk faɗa da dukan da kika yi ma Sadiya ranar bata ji ba, yanzu ma ga ta nan ta fito daga sashen, munafukar matan nan." Tsatsan bakin ciki ne ya hana Momi magana. Ta shige bedroom ɗinta tana jiran shigowar Sadiya. Da daddare Ummi tana zaune ta ga kira Anti Ummi. Ta ɗaga wayar, bayan sun gaisa ta ce, "Dama Umaira ce take son magana da ke." Daga haka ta miƙa ma Umaira. Ummi tana jin muryar Umaira ta saki ajiyar zuciya. Suka gaisa, ta ce, "Ummi, na yi missing ɗinki." Ummi ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ni ma na yi naki Umaira. Twins ma tun ran da aka yi hutu suke ɗaukin ganin ki." Ummi, "To ba soyar mu gaisa." "Cap, ke ma kin san zai yi wuya ki ji twins a nan yanzu, suna can gurin Daddy, sai sun gama fitinar su dawo." Ta ce, "To ki gaida min su." Daga haka suka yi sallama. Washe gari da safe Faruk yana zaune yana shan pepper soup ɗin da Momi ta kawo masa da kanta. Ya kira Anti Ummi, suna gaisawa, ta masa ya jiki, ya ce ta ba Umaira ta bata. Cikin siririyar muryar ta masa sallama, sai da ya ɗan ja fasar ya amsa, ya ce, "Ya jikin?" Ta ɗan yi murmushi mai sauti ta ce, "Ni fa lafiya na ƙalau, kai ne baka da lafiya." Ya ce, "Eh, na sani ai." Ta ce, "Ya jikin naka?" Ya ce, "Ya dawo gurin ki ai." Ta ce, "Ya jikin naka?" Ya ce, "Ya dawo gurin ki ai." Ta ɗan yi jim, ya ce, "Kin sha magani da safen nan?" Ta ce, "Eh, na sha." Ya ce, "Ok, an jima zan zo, me zan kawo miki?" Ta ce, "Fruit ɗin da ka saya min jiya ma ban shanye ba." Ya ce, "Ba fa abin da na tambaye ki kenan ba." Ta ce, "Ni ba na son komai." Ya kashe wayar sai ajiye. Daidai lokacin Faisal ya shigo, ya zauna kusa da shi, ya ce, "Ya jikin?" "Alhamdulillah. Ya aka yi jiya ka tafi ka bar ni?" Faisal ya ce, "Bacci na ga yana damun ka, ni kuma ina da wayan da zan yi tushe sa na tafi kar in dame ka. Ka san fa hankalin mutumin ka ya mugun tashi, Alhaji Atiku." Faruk ya taɓa baki ya ce, "A haba, har ya sare ne? To bari ma ka ji hirar da jiyan muka yi da shi a waya." Faisal ya faɗa gami da kunna ma Faruk ɗin. Faruk yana gama ji ya ce, "Ban taɓa ganin wanda bai san me yake yi ba irin wannan mutumin. Wai shi ba a duk tunaninsa akan wannan yarinyar da take bin sa nake report a kansa. Da yayi tunanin ina barin garin nan magana ya ƙare, bai dame ni ba zama a Lagos, amma saboda in ƙaryata masa tunaninsa na dawo." Faisal ya ce, "Ai yanzu roƙo na yake, wai tunda an raba shi da abincinsa to a bar shi a cikin iyalansa." Faruk ya ja dogon tsaki ya ce, "Ran da na fara fita a ranar za a rufe shi, har sai ya fito mana da document ɗin da yake a hannunsa. Azzalumi, wai har ka kira haramun da abincinka, haƙƙin wani." Ya saki siririn tsaki ya gyara zamansa. Faisal ya ce, "Friend, wa ya baka ƙoda?" Faruk ya ji gabansa ya mugun faɗuwa, ya kalli Faisal. Faisal ya ɗaga gira ya ce, "Zaka ci ban ka zaci ban gane ba? Na sani in na yi shiru ba za ka taɓa min taɗin ba." Faruk ya ja tsaki ya ce, "Kamar tatsuniya haka zai zamo a gun duk wanda ya je. Yarinyar nan ne kawai ta je ta ba su ƙodarta da ba su da hankali suka cire suka saka mu." Faisal ya ce, "Wai Humaira kake nufi?" "Eh, ita. Na rasa yadda zan yi ma in sanar da iyayenta. Allah, jiya yanda na farka biyun dare har yanzu ban iya bacci ba. In na tuno sai na ji faɗuwar gaba." Faisal ya jinjina kai ya ce, "Abun kam ya ba da kalo. Da za ka ji shawara na da sai in ce ka yi shiru da bakinka, ko za ka gaya musu ba yanzu ba sai nan gaba." Faruk ya ce, "Kai ka sani ai ni ba mahaukaci ba ne, don taimaka min da. Don taimaka min da ruwa. Faisal ya tashi ya ɗauko ruwa ya bashi ya ce, "Shikenan, amma ni dai a nawa tunanin kam hakan shi yafi." Buɗe gorar ruwar ya fara sha ba tare da ya kuma cewa komai ba. Umaira tana da kwana 3 a gidan Anti Ummi. Faruk ya lallaɓa ya fita, darar gidan ya nufa. Su Minal suna ganin sa suka taso a guje suna masa oyoyo. Ya ƙarasa ya zauna a kujera ya ajiye ledojin da ya shigo da shi a gefe yana jijjiga hannun Minal.
Tana ta dariya. Ya ɗan jujjuya bai ga Humaira ba, ya kalli Anti Ummi gaba ɗaya a tsorace yake, ya ce, "Bacci take yi ne ko akwai wani matsala ne?" Anti Ummi ta ce, "Wai Humaira kake faɗa ne?" Tana wanka ne. Ya ce, "But ya kike ganin jikin nata?" Ta ce, "Ba wani abu wallahi. Ba ta son shan drug fa," Faruk ya faɗa yana kallon ta. Anti Ummi ta ce, "Na lura da hakan, don haka sata nake ta buɗe bakinta in zuba mata maganin in bi mata da ruwa a kai. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Gida zan maida ta." Anti Ummi ta ɗan marerece ta ce, "Don Allah Faruk ka bar ta, Allah ta fi sakewa a nan tunda ka ga hutunsu yana da tsayi." Ya ce, "Ai ba na ma tunanin maida ta makaranta a wannan tam. Kai fa ka tsorata da yawa Faruk. Ba komai fa, makaranta ko ai dole ta koma, ka ga fa yanzu SSCE ne a gabansu." Ya ja siririn tsaki ya ce, "Ban san da wani ido zan kalli mahaifiyarta ba in wani abu ya faru. Na shiga tashin hankalin da zan ce kamar ban taɓa shigarsa ba. Ina mugun respecting matar wallahi. Ban san a ce ta yi kuka da ni. Ban san ya zan ba in wani abu ya faru da ita a sanadina ba. Ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru. Ni dai don Allah ka bar min ita." Kullum suna waya da Ummin ta cewar Anti Ummi. Ya ce, "A'a, ba na son in ƙara ma kaina laifi," ya faɗa gami da juyawa jin alamar ana saukowa. Nan idanunsa ya sauka kan da ta yi wanka ta ci gayanta cikin riga da siket na atamfa. Na Ummi ta bata hijabin ta iya gwiwar ta, ba ƙaramin kyau ta yi ba, fuskar ta yayi wasai da shi sosai, asalin cikanta budurcin ta ya fito. Ba za ka ce tana da wani matsalar rashin lafiya ba. A hankali take takowa har ta gama saukowa stairs ɗin. Masu sauraro, ma da kashi na gaba.